Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji irin yadda jam'iyyar APC reshen jihar Kano Dabo ta nemi shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu da ya bada umarni ga rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya akan a kamo masa wato ɗan Bello Galadanci. Bisa dai irin bidiyoyi da ɗan Bello Galadanci yake wallafawa shafinsa na sada zumunta, inda dai jam'iyyar APC ta yi zargin cewa ɗan Bello yana daga cikin waɗanda suke tanzara al'umma su yi gwamnati bore. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin ma wane ne ɗan Bello, kuma sannan wani irin bidiyoyi yake wallafawa. Dama da dama mutane da dama sun jima suna ba wa ɗan Bello shawara akan cewa ya dinga taka tsantsan saboda irin bidiyoyi da yake, musamman ma irin yadda ya sako shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a gaba, yake bankaɗo wasu sirrinsa da kuma yadda yake bankaɗo asirin wasu 'yan siyasa, yake bankaɗo wasu sirrin ɓoye na 'yan siyasa, yake wallafawa, yake nuna wa duniya kowane 'yan siyasa ga irin halayyar tasa. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sannan kuma wani irin shawara kuke ganin ya dace da ku baiwa ɗan Bello, musamman ma kan irin bidiyoyi da yake wallafawa a shafinsa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Shararren ɗan barkwancin nan kuma kazalika shararren ɗan jarida nan kuma kazalika wato malami a ƙasar ta China, wato ɗan Bello Galadanci, wanda ya kira da suna ɗan Bello, wanda dai ya yi suna sosai a kafafen sada zumunta, musamman ma dai gurin bankaɗo asirin shugabanni da kuma 'yan siyasa masu zaluntar al'umma, da kuma yadda a cikin kwanaki biyu a cikin 'yan kwanakin nan kuma ya taso shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a gaba, musamman ma dai akan dalilan da ya sa aka janye tallafin man fetur. Ashe Tinubu ne dai yake kwashe tallafin man fetur ɗin kuma yake da kamfanonuwa kamar yadda ɗan Bellon ya bayyana, wanda hakan ne dai ya sa jam'iyyar APC reshen jihar Kano Dabo suka dai buƙaci shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu da ya sa a kamo, da ya ba jami'an tsaro umarni da su kamo ɗan Bello bisa laifin tunzura al'umma a ƙasar ta Najeriya. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta nemi shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu ya sa a kamo Dr. Bello Galadanci, wanda aka fitar da suna ɗan Bello, bisa laifin tunzura al'umma, kamar yadda jam'iyyar APC suka yi zargi akan cewa ɗan Bello fa kawai tunzura al'umma yake yi, ba wai bankaɗo sirrin 'yan siyasa ba. Gidan jaridu da dama sun rawaito cewa kakakin jam'iyyar Ahmad Aruwa na wannan kira ne a yayin hirarsa da manema labarai. A cewar Aruwa, baya da ɗan Bello, mutane irin su Bulama Bukarti da kuma wato Barista Bulama Bukarti da kuma Jafar Jafar, lallai shugaban ƙasa ya sa a kamo su domin suna zargin su da laifin tunzura al'umma a ƙasar ta Najeriya. Sai dai shi dai ɗan Bello ya kasance mutum ne dai wanda yake yin bidiyoyi da dama, kuma kazalika baya tsoron kowa, musamman ma irin yadda yake gudanar da bidiyoyin nashi a kafafen sada zumunta, irin yadda yake wallafawa, yake tona asirin duk wanda ya shigo masa kan hanya, da kuma tona asirin waɗanda mutane suke masa kallon akan cewa AI waliyinsu ne. Dan Bello dai ya kasance yana cire tsoro, kuma kazalika bai siffantu da siffan tsoro ko kuma kwaɗayi ba, wanda hakan dai ya sa mutane da dama suka fara baiwa ɗan Bello shawara akan cewa ya zama wa ɗan Bello dole da ya san hanyoyin da ya kamata ya bi domin taka tsantsan da rayuwarsa, musamman ma dai akan irin bidiyoyi da ya saba yake wallafawa a kafafen sada zumunta, irin yadda yake cire tsoro kuma yake taɓo manyan shugabanni, wanda kuma a halin da ake cikin zuma shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shi faɗan Bello ya sa a gaba, kuma kazalika shi faɗan Bello ya taso a gaba, wanda hakan ya sa har shi ma Datti Assalafiy ya fara baiwa ɗan Bello shawara. Ga shawaran da Datti Assalafiy ya baiwa ɗan Bello, ya ce: Malam Dr. Bello Galadanci, wanda aka fi sani da ɗan Bello, sunana Datti Assalafiy, ina maka fatan alheri, ina bibiyan sakonninka akan bankaɗar asirin da kake yi wa masu cin amana da kuma tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. Hakika ka ɗauko babban aiki shirin irin wanda na ɗauka akan matsalar tsaro shekara 8 da suka wuce lokacin rikicin Boko Haram a ƙasar ta Najeriya. Dan Bello, ina so ka sani cewa babu wanda zai ɗauko irin hanyar da ni da kai muka ɗauka na bankaɗa asirin maciya amanar ƙasa sannan a bar shi ya wanye lafiya. Ka sani cewa mutanen da kake bankaɗa asirin cin amanar da suka yi wa tattalin arzikinmu ba za su taɓa barin ka ka wanye lafiya ba.
Za su nemi salwantar da rayuwarka ta hanyar da baka taɓa tunani ba a rayuwarka. Ya ce Datti Assalafy ya ce a shekara ta 2017 mutanen da nake taimaka musu akan yaƙi da ƙungiyar Boko Haram tun daga ranar da Buhari ya kawo su a shekara ta 2015, lokacin da Buhari ya zama shine shugaban ƙasar ta Najeriya, su ne a ƙarshe suka ci amana ta, suka ɓoye ni kusan wata 2 a cikin kurkuku na ƙarƙashin ƙasa da ke Abuja, har na fito ban taɓa ganin hasken rana ba, kuma su suka ci amana ta, suka sa a kama ni kuma aka ɓoye ni. Na tabbata idan sun samu iko a kanka za su maka kwatankwacin abin da suka min idan ba su raba ka da rayuwa ba. To amma Allah ya sa kai ba a Najeriya kake ba, a can ƙasar ta China kake da zama. To ka sani cewa maciya amanar nan za su iya binka har can ƙasar ta China su cutar da kai. Don haka ka kiyaye. Ga wasu daga cikin shawarwari da zan baka. Na farko, ka tabbata duk bankaɗin asirin da kake yi wa masu cin amana da tattalin arzikin Najeriya gaskiya ne, kuma ka tanaji hujjoji masu kauri a kansu. Ka kiyaye sirrin kanka matuƙar kiyayewa, ka ji a ranka cewa baka yarda da kanka ba, balle ma ka yarda da wani. Hakan zai ba kariya daga faɗawa tarkon cin amana na wanda yake kusa da kai ko yake ko kuma ka yarda da shi. Idan kana neman matan banza, wanda bana fatan haka, to ka kiyaye. Babu wanda zai ɗauki hanyar gwagwarmaya ya haɗa da neman matan banza ba a kai shi ƙasa ba. Gwagwarmaya da neman mata ba sa haɗuwa guri guda. Dole matuƙar kana son kiyaye rayuwarka kuma ka ɗauko hanya mai zafi, to dole fa ka kiyaye kanka da mu'amala da mata, musamman ma dai matan banza, domin za a iya haɗa baki da su a cutar da kai. Ya ce ka takaita haɗuwa da mutane da tun asali baka mu'amala da su. Maciya amana za su turo maka mutane ta hanyoyi da baka yi tsammani ba don a cutar da kai. Ka sani idan za ka ci abinci, maƙiyanka za su iya cutar da kai ta hanyar sa maka guba a cikin abinci, ko su sa maka artificial cancer disease a kayan sakawa ko kuma takalmi, wanda idan ta kama ka sai ta kai ka cikin har cikin kabari. Kar ka bari a san makwancinka, ka kasance mai yawan canza anguwa, kana ɓadda sawu a nan inda kake a China. Hakan idan tafiya za ka yi, ka daina faɗin inda za ka je, kuma kazalika ka daina faɗin kana guri kaza, balantana ka faɗa inda za ka je har ka dawo. Kar ka bari a san makwancin. Kar ka yi wasa da azkar na safe da yammaci, zai zama garkuwa a gare ka daga sharrinsu. Sannan ka yawaita yin sadaka da kyauta. Wannan dai su ne irin shawarwari da wato shahararren ɗan jaridan nan Datti Assalafy, wanda a baya ya kasance shi ma ya yi kaurin suna gurin tonawa maciya amana masu tallafawa ta'addanci ta ƙungiyar Boko Haram asiri a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma daga bisani ya zo ya nadama, ya da na sani irin yadda waɗanda ya yarda da su kuma yake taimaka musu su suka ci amanarsa, suka sa aka kama shi aka kai shi kurkukun ƙarƙashin ƙasa da ke Abuja, wanda sai dai kwashe watanni 2 bai taɓa ganin hasken rana ko kuma alamun hasken rana ba, wanda tabbas ya ji jiki. Hakan ne dai yasa yake baiwa ɗan Bello shawarwari da ya kamata ya kare kansa, don fa tabbas yanzu a ƙasar ta Najeriya ɗan Bello ya zamanto waliyin matasa, shi ake yi wa jinjina, domin yanzu babu wanda yake tsayawa yake cire tsoro kuma bai da kuɗi yake feɗe gaskiya tun daga sama har ƙarshe, kuma sannan yake maganganu akan 'yan siyasa kai har da shugaban ƙasar ta Najeriya bai ƙyale ba. Wato sai ɗan Bello shine da yake yin bidiyoyi da dama yake wallafawa a shafukansa. Kuma a tattaunawar da aka yi ɗan Bello ya bayyana kan cewa shi fa shirye yake, ko da kuwa za a kashe shi tabbas ba zai daina irin abubuwan da ya sako a gaba yana yi ba.